Mejo, barka da zuwa.
Na gode, Anas Garba Gusau.
To, Janar da aka sace mai ritaya daga jihar Katsina. Daga farko an fara nuna hotunan shi na cewa ga yanayin da yake da shi da iyalan shi. Bayan kwana 2 kwatsam ake jin labarin ya rasa ran shi. Ya kake ganin ƙara taɓarɓarewar tsaro da kuma abubuwan da za su ci gaba da faruwa idan ba a yi maganin irin waɗannan abubuwan ba, Mejo?
Ai kamar riga ce take ta tsagewa. Aka rasa yadda za a tsaye da yagewa. Ka gane ko? Saboda haka me zai faru? Za ta ci gaba da yagewa har ta zo ta yage gaba ɗaya, ko haka ba?
Haka.
To, yadda wannan abun yake nan, ana faɗi a hankali a hankali a yi wani abu. Sai aka ga kaman duk wani wanda zai yi magana ya fito wannan ko son iyawa ne, ko kuma wani ɗan hamayya ne, ko kuma wani mai kuke kiransu ne, yan hamayya ko?
Yan adawa.
Yan adawa ne ko wani abu. Duk wani magana da za ka yi yanzu, in dai ba wa'inda suke cewa komai zaman lafiya ya zo ba, in ka faɗi opposite, in ka faɗi akasin shi, za a ce kana yin shi ne don ka ɓata ma gwamnati suna. To, su ko wanda suke dan jin daɗi suna samun burabushi, ai su ba ruwansu. Amma ran da taɓa ɗaya daga cikin kusa da su suka tattauna suka je, za su so su san abubuwan. To kaga irin abin da muke gudu kenan. Kar ka yi tsammani ka yi nisa da wannan abun ko wani abu haka nan, irin wannan wulakanci ya zo. Major General wanda ya fara as a cadet har ya kai Major General, sai ya yi wurin shekara 35 yana aiki kafin 31 daga ran da ya shiga NDA har ya gama NDA, ya je zama hafsa, ya kai wannan rank ɗin 35, sannan zai ritaya. To, ya zo lokacin da ya kamata ya je ya zauna tare da mutane shi ya huta, ya samu ɗan abun yi ko gona ko wani abu haka, ya je ya faɗa hannun wayannan mutane. To amma in kana cikin aikin sai ka ga kaman kayi nisa da su. To haka Allah ke abin shi, haka Allah kaddara mishi. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan Rabe Abubakar.
To, Mejo, ana danganta wannan abin da sakacin gwamnati. A iya cewa waɗannan 'yan ta'addar sun ma fai bidiyo sun nuna ga inda suke. Amma ana ganin da a ce gwamnati ne aka taɓa ko aka soka akan abin da ya ɓata mata, za a kamo wanda ya abu. Amma yanzu wanda ya bauta ma ƙasa kusan shekara 30 da wani abu, a ce an nuna ma inda yake tun daga kama shi har ila yanzu da ya rasu, gwamnati ba ta nuna za ta ɗauki wani mataki na ganin an daƙile wannan abun ba.
To ni dai ba na siyasa, ɗaya kenan. Na biyu kuma ba ruwana da goyon wani bayan wani, sai waɗanda suke aiki daidai yadda ya kamata. Wannan Major General, Allah ji kanshi, an kama shi tare da shi da matar shi ne. Waɗannan mutane suke riƙe da su ba suna riƙe da su wai saboda wai suna da ƙarfi, sun fi ƙarfi wanda za su cece su ba ne.
Ba sun fi ƙarfin gwamnati ba ne.
Ba kuma sun fi ƙarfin sojojin za su ce, amma sun san duk wani wanda zai zo, in dai zai zo da nufin kuɓutar da su ne, ba zo zo da niyan faɗa da zo a sako a zo a haɗa da kowa da kowa, Hadda matan da miji duk a gama da su da mutanen ba.
Mai kan uwa da wabi.
Inda sun san gaba ɗayan an zo ba ko hadda kowa da kowa da ke wurin za a gama da shi, da ba za su yi irin wannan ba. To amma sun san su sojoji ba za su babban su na cikin su wanda ke tare ko da yake ya ritaya su je su ce suna daidai, kila sun ta shirya dabaru da za su fito da shi. Unfortunately, abun kaddara ta riga fata, haka Allah ya kaddara mishi, bayan da aka iya. Sai dai muna roƙon Allah matan nashi da ta rage wurin su, su ji tausayin abin da ya faru ga mijinta su sako ta.
Muna godiya, mai.
Na gode ƙwarai da gaske.